Ba gwamna ya yi ba ko shugaban ƙasa ya yi, yau ni a uba nai.
Wallahi haka na.
Ko yana so ko baya so, dole ya saurari hukunci na.
Wallahi haka na.
Ko yana so ko baya so, in na yanka dole ya ci. In baya so, ya ɗabe sunan Tambuwal da suna nai.
Shikenan ko.
Ne daga ran da ka zama shugaban ƙasa ko gwamna ko shugaban ƙaramar hukuma, jama'ar ƙaramar hukumanka daidai suke da iyalanka. Yallaɓoi, in baka gane haka ba, za ka yi nadama. Kawai ka ɗauki misalin a wannan babi. Yadda iyalanka suke a ƙarƙashinka, yadda za a maka hisabin iyalanka. Ai Annabi ya ce, "War rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi." Duk wani mai gida mai kiwo ne akan iyalansa na gidansa. Sai ya ce, "Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi," kuma shi abin tambaya ne akan iyalan ranar alkiyama. Idan mutum ya tsaya a gaban Allah ranar alkiyama aka mai hisabi, ba zai bar gun ba sai an gama na 'ya'yansa duka. Idan shugaba ya tsaya aka mai hisabi, ba zai bar wajen ba sai jiharsa an musu hisabi duka, ko sun kai miliyan 10 ne. Yallaɓoi, yadda za ka kalli abun kenan, ba shi da bambanci. Yadda Annabi ya faɗi wannan, sai ya ɗora da wannan kalmomin da ya yi amfani da su akan magidanci da matar gida, irin waɗannan kalmomin ya yi amfani da su a kanka da talakawanka. To ka ɗauki ƙaramin misali, dakta. Idan mutum magidanci ne, yana da iyalansa, gidan da iyalansa suke zaune, gidan gidansa ne, da kuɗinsa ya gina gidansa, albashinsa ya tara ya gina gidan. Wataƙila ya gina gidan tun kan ya aure ta ko ya auri matansa. Wataƙila ya gina gidan tun kan ya haifi waɗannan yaran. Wani ɗan kasuwa ne zai je ya kasa ya sayar, ya zo ya gina gidansa. Abincin da ake ci a gidan shi yake kawo. In an sha magani a gidan, maganinsa ne. Waɗannan mata da aka ba shi kiwonsa, sai aka ce idan bai musu adalci ba zai shiga wuta. To ina wadda kuma shi garin ba nashi ba ne, kuɗin ba nashi ba ne? Kun gane magana? Shi mai gida gidansa ne, gidansa ne. Kuɗin da ake kashewa a gidan guminsa ne, abincin gidan abincinsa ne. Amma waɗannan iyalai da suke gidansa, sai aka ce in bai yi adalci ba zai shiga wuta. To ina wadda garin ba garinsa ba ne, ƙasar ba ƙasarsa ba ne, kuɗin da ake kashewa a ƙasar ko a jihar ba tashi ba ne, kuma shi bai musu adalci ba? Kun gane misali?